Za mu ɗauki mummunan mataki akan 'yan Nijar mazauna Najeriya in dai aka bar wannan abin a haka ba ɗauki mataki ba. Yauwa, ku faɗa wa Tchiani a yi gaggawan ɗaukan mataki akan wannan cin zarafin da aka yi wa 'yan ƙasarmu a Nijar. Idan ba haka ba, akwai 'yan Nijar da yawa a Najeriya wanda suna nan tsawon lokaci ba taɓa cin zarafinsu ba. Za mu rama a kansu. A yi gaggawan bincike a gane asalin abin da ya faru. Ba za mu yarda ana cin zarafin 'yan ƙasar mu a wata ƙasar ba. Yauwa, ko a ɗauki mataki ko kuma mu mu ɗauki mataki da kan mutanen Nijar da suke zaune a Najeriya. Wannan shine abin da muke buƙata a halin yanzu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin mai tsawon daƙiƙoƙin da ba su gaza 40 da wani abu ba, kuma daga ciki za ku ga wani bawan Allah a ɗan ƙasar Nijar ya wani posting ɗin bidiyo inda za ku ga yana ta alhini, yana cike da ɓacin rai, yana kuka. Wannan abin ya ɗaga min hankali sosai, duk da cewa wannan bidiyo ɗin tsohon bidiyo ne, sakamakon yanayin lafazin shi wannan bawan Allah wanda aka yi posting ɗin shi, maganganun da yake yi a baya lokacin da wani mutum ya yi ma mutanen Nijar sharri, mun ka fito mun ka yi ta maganganu. To a wannan lokacin ne aka yi wannan bidiyo ɗin. To amma me yasa yanzu ni posta wannan bidiyo ɗin? Wallahi saboda darasoshi da yawa wanda suke cikin wannan bidiyo ɗin shine kuma abin da ya ɗaga min hankali. Wallahi wannan bawan Allah da na ga yana kuka sakamakon lafizan da ya ji wancan yana faɗa, abu na ɓacin rai, abu na takaici. Wallahi ka san in ɓacin rai ya kai ɓacin rai, takaici ya kai takaici, babu abin da ma mutum zai kawai banda hawaye da kuka ɗin, sai ga babu komai. Wato darusoshin da za mu ɗauka a cikin nan shine, yanzu wannan bawan Allah nan da yake kuka dangance da lafizan da shi wancan yake faɗa, yake cike da jin haushi da alhini da mamaki. In ka kallaci yanayin yadda ƙasashenmu suke a da, yanayin yadda iyayenmu suke a da, yanayin yadda shugabanninmu suke a da, yanayin yadda mu'amalar 'yan kasuwanmu take a da, kana kallon yadda mu'amalolin jami'an tsaronmu da namu na Nijar a da, amma ka kallaci yanzu har an fito an fara irin wannan fito na fito, ka ga mutum ya fito yana faɗin kuma kuna da 'yan uwa nan, in kun farma namu can mu ma nan za mu farma naku. Ai abu ne wanda sai dai a ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Abu ne wanda bai taɓa, ba alkhairi ba ne, bai taɓa zama daidai ba a ce muna furta har yanzu abu ya kai muna furta irin wannan magana mu matasa. Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Duk abin da zai faru, duk fa abin da wallahi zaman lafiya bai kawo shi ba, tashin hankalin nan fa ba zai kawo shi ba. Ko tashin hankalin za a yi, in dai dole, duk ƙasashen duniya ma da kake ga suna yaƙi, waccan ƙasa ta yaƙi da wannan, wannan al'ummar ta yi yaƙi da waccan, duk ƙarshe a ƙare ta sai an dawo teburin sulhu, an sulhunta abin, duk a ƙare ta. Ya samu duk lokacin da wani abu zai faru ƙanƙani, makwafin mu tsaya mu yi amfani da hankalinmu, mu yi amfani da bincike, mu yi bahasi, mu gane gaskiyar magana, amma sai mu zo mu dinga afka ma al'umma kawai. Gashi Allah yana cewa wa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Duk sa'ilin da wani zai zo maka da wani magana, ka tsaya ka nemi, ka yi bincike, ka nemi bayanin gaskiyar labarin yadda yake, ka bincika. Amma babu kawai mu daga mun ga abu yanzu a social media kawai kana gani kawai za ka yi ƙoƙari ka yi posting ɗin abu, ka zo ka yi ta tarwijin shi tsakanin al'umma, ko da ɓarna ne kawai shi kenan. Ya kamata mu shiga taitayin mu, mu gane wallahi duk abin da mutum ya posting ɗin shi lahira, na rantse maka da Allah, sai ya zo ya faɗi dalilan shi na faɗin maganganun nan. Ka san dai duk inda ka san za ka yi posting ɗin abu, ya zanto duk abin da za ka faɗa kana da dalili ƙwaƙƙwara bisa kan wannan abin, ka tabbatar da abin nan gaskiya ne. Matuƙar baka da dalili, da kai ne kawai kake zuwa kana hauragiya, to wallahi wannan hauragiyar da kake ranar gobe kiyama sai ta zama maka masifa.
Saboda haka yana da kyau fa mu shiga taitayin mu, mu san abin da muke yi. Yanzu ka duba gani yanayin alaƙa ta suɓurɓuce, kuma wallahi duka shugabannin nan namu, wallahi su ne sun ka suɓurɓutar da wannan alaƙoƙin. Wallahi su suka ɓata wannan zamantakewa. Amma mu talakawa bai kamata mu ɓata tamu ba. Idan ainihin shugabanninmu na siyasa da na waye su suka ɓata wannan dangantakar, su sun ka kai ta ƙasa, su sun ka lalata ta, ya kamata mu talakawa a wannan janibin mu biye musu ba. Domin Tinubu yana ɗan uwa ne a ainihin Nijar? Yana da ɗan uwa na jini ne? Musulmin kirki ne, balle a ce ga wasu 'yan uwan shi musulmi? Saboda haka duk abin da ya ga dama zai iya yi, amma abin da ya ga dama zai iya yi ba shi ba ne mu kuma za mu iya yi. Ya kamata mu mu shiga taitayin mu, saboda mu musulmai ne, mun san abin da muke yi, mun san ƴan uwanmu ne. Daɗa ko menene ya faru ba za mu bi a tsanake ba. Wallahi ko menene ya faru an ka bi a tsanake, wallahi za a warware wannan abu. Amma in dai wancan zai ce, wannan ya ce, wancan ya ce, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Wallahi ni wannan bawan Allah shine ya bani tausayi, mai jan rigar nan, wannan ɗan Nijar. Wallahi yadda ka san in yi kuka ni kaina da na kalli yanayin yadda yake, wallahi haka na zo. Iya tausayi iya wannan abin nan da yi. Wallahi ni ne amfanin irin wannan abubuwan nan. Ya kamata duk abin da za mu yi mu dinga ainihin mai da hankali bisa kan abin da ya wajaba mu. Duk abin da zai kyauta alaƙa, ya kyautata alaƙa, ya kawo zaman lafiya, ya kawo ci gaban ƙasar mutanenmu da ci gaban ƙasar ainihi wato ahalinmu, da ci gaban ƙasarmu, da ci gaban ainihi wato yankokanmu da al'ummarmu, shi ya kamata mu mai da hankali. Mu bar mai da hankali kan fitina. Fitinan nan da kake gani fa, wallahi ba ta da daɗi kwata-kwata. Shi yasa duk mutumin da kake ga yana fatan fitina bai san wadda take ba ne. Duk wanda ya san fitina baya fatan ya ganta. Saboda haka Allah ƙara tsare mu, Allah ka kare mu daga fitina, Allah ka kare mu kuma da waɗanda suke janyo mana fitina. Lallai matasa, wallahi mu mai da hankulan mu kan abin da zai amfane mu duniya da lahira. Mu mai da hankalin mu kan abin da zai ƙara mana danƙon alaƙa. Mu bar ainihin bin masifa, mu bar bin son zuciya, mu daina abubuwan da ba su kamata ba, mu daina bin ruɗani na mutane, mu daina ainihin cin mutuncin ɗan uwanka tun gabanin baka yi bincike ba ma ka gane yaya abin yake, ka zo ka yi ta cin mutuncin al'umma. Wanda yake dukkan al'ummar da zaka zaga, wallahi ko mutum ɗaya ne sai Allah ya saka mishi. Ku dinga rubutawa kuna ajiyewa. Kullum muna gaya muku wannan magana, kuna ganin wai da wasa ne muke muku ko? To ku dinga rubutawa ku aji. In ka zagi mutum miliyan, na rantse maka da Allah sai ka ga hisabi sau miliyan, in dai ba bisa haƙƙi ba ne. In ka ma mutum sharri sau miliyan ko annamimanci, sai ka ga hisabi sau miliyan na wannan na annamimancin ko na sharri wanda ka yi, wallahi sai ka gan shi. To kaga kenan duk abin da zaka yi zamana da hujja kake yi, ba da molanka ba, ba da son rai ba, ba da hauka ba, ba da jahilci ba, ba da rashin hankali ba. Saboda haka muna roƙon Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka kawo mana ɗauki tsakanin Nijar da Najeriya. Wannan bawan Allah mai jan riga, Ubangiji Allah saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah hidda ka ɓacin ran duniya da lahira. Yadda muka ga ka nuna damuwarka, Ubangiji Allah baka gida aljanna, Allah ya fi ma zunubanka, Allah saka maka da alkhairi. Wallahi na ji ciwon sosai a cikin zuciyata fiye da yadda kake zato da na ganka cikin irin wannan halin. Wallahi, wallahi ka nuna wallahi yan uwantaka. Allah saka ma da alheri, Allah saka gama lafiya wallahi malam. Saboda haka abin da muka yi daidai, Allah ka ƙara ƙulla zumunci tsakaninmu, Allah ka daidaita al'amuran nan. Yawan cece kucen nan da matasan mu suke, Allah ka shirye su su bari. Wanda kuma suke ga su ba za su bari ba, Allah kai ka san yadda za ka yi mana maganin su. Allah Ubangiji ka.